Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara da Ethiopia, inda kakakin jam'iyyar TPLF a yankin Tigray ya yi watsi da matakin tsagaita wuta da gwamnatin Ethiopia ta ayyana a ranar Litinin. Hukumomi a Eswatini, wacce aka fi sani da Swaziland, sun sanya dokar hana fita yayin da aka girke sojoji domin su tarwatsa masu zanga-zanga. Masu rajin demokuraɗiyya sun sha alwashin ci gaba da zanga-zangar adawa da tsarin shugabanci na gargajiya a ƙasar. A Najeriya, hukumomi sun kama jagoran ƙungiyar 'yan aware ta Biafra Nnamdi Kanu, inda suka ce zai fuskanci shari'a. Kanu shi ke jagorantar ƙungiyar IPOB wacce ke son ɓallewa daga Najeriya. Sai Somalia, inda a ranar 10 ga watan Oktoba ƙasar za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da aka daɗe ana jinkirtawa. A cewar ofishin Firaministan ƙasar, shugabannin siyasa sun amince da tsarin zaɓen bayan tattaunawa ta kwanaki 2.